Daɗe, kamar yadda muka fara magana nan a waya, shine muka so mu haɗu mu tattauna domin mu san abin yi. Shine ce bari mu zo mu same ka a halin yanzu.
To, ina jin ku. Menene bukatunku daga guna?
Ranka shi daɗe, Allah ya taimake ka. Ka san ita siyasa, ranka ya daɗe, dole ne ka tafi da wanda yake maka loyalty. Ranka daɗe, mu uku ɗin nan gabaki ɗaya mu muna fuskantar barazana daga wajejen deputies ɗinmu. Sannan ba ma samun haɗin kai daga wajen waɗannan deputies ɗin namu don gabatar da ayyukanmu na gwamnati. Ga ba sa girmama uwar jam'iyya. Bugu da ƙari, ranka daɗe, akwai alamun za su haɗa kai da jam'iyyun adawa.
Kuma babban abin takaicin, ranka ya daɗe, shine da suke kwasar sirrin gwamnatinmu suke faɗa 'yan adawa.
Musamman lokacin da aka yi zaɓen ƙananan hukumomi, sun nuna antifatinsu a fili.
Shine, ranka ya daɗe, muke so a sahale mana next tenure, a ƙyale mu zaƙulo sababbin mataimakan da za mu yi tafiya da su, amma ba za mu ci gaba tafiya da waɗannan ba a haka bar gurbi. Yallaɓai, suna yaƙar jam'iyyar mu fa.
Ai this is as simple as ABC. Ba wani abu ba ne. To amma abin da nake buƙata da ku shine dukkan ku za ku je ku rubuto ainihin waɗanda kuke so ku yi tafiya da su as next deputy ɗinku. Ai, mu ba ma son wani abu antifati ai ko? Yawa, yawa. Saboda haka ba wani abu ba ne. Na gode. Yawa, yawa. Alhamdulillah.
Shugaban ƙasar mu na gobe, Allah ya.
Ranke daɗe, ki taimaka min. Wallahi ƙiyayya ce ta sa so suke su cire mu, amma ba don mun yi laifi ba, kawai saboda mun nuna muna buƙatar kujerar next tenure. Ni na san ke kaɗai ce za ki iya taimaka min. Ranke daɗe, ki min rai. Shi yasa na tashi na zo wajenki, domin ke kaɗai ce za ki iya min ceto daga wannan al'amari.
Why are people so forgetful? It's like ka manta ko? Shin ka manta a baya lokacin da na aike yarana wajenka neman kwangila? Ka hana su. And you're here seeking for my intervention.
Ranke daɗe. Wallahi, ranke daɗe, a wancan lokacin matsala aka samu. Amma yanzu na yi miki alkawari, da abin da kika ce a yi, shi za a yi, ranke daɗe. Ki taimaka min, ki taimaka mana, ranke daɗe. Ba ni da kowa in ba ke ba. You are my savior.
It's okay. I'm going to help you. But on one condition.
Ranke daɗe, na yarda da duk sharɗan da kika kafa. Na aminta da su 100% ranke daɗe. Wallahi zan miki biyayya.
Good. Naji. Tashi ka zauna.
Na gode, na gode ranke daɗe, na gode. Allah ƙara miki lafiya. Godiya nake mai tarin yawa. Kuma biyayya an yi miki, an yi miki biyayya. Wallahi muna tare da ki.
Mama, me ya faru?
Musa?
I'm there.
Huh? What is happening here? Yeah.
Yeah.
Me ya faru?
Mommy ce ta samu attack ne, Daddy.
Yeah, so dear, your asthma attack again? All right, so no.
Daddy, what will happen to Mom if I'm not around?
Well, God will intervene, and we thank God you are around.
But Daddy, you know the condition of Mommy's health. Bai kamata ka dinga bacci ba sosai, Daddy.
Guy, boy, let me tell you. Kana jina da kyau. Back in the 70s, when I was in ABU Zaria, kana jina? Ba ma bacci, kwana muke muna yin karatu. But that was then. Yanzu lafiyar mamanka muke nema. Sannu Maryam.
Mommy.
Sannu ko?
Sannu, Mommy.
Ai, akwai abin ko?
Sorry, Mommy.
Yawwa, sannu.
Sorry, Mommy.
We thank God you are around.
Sorry.
Thank you.
You're Mommy.
Thank you, my son. Allah ya maka albarka.
Amin, amin.
Now go back to your
Okay, Mommy.
Amma dai ya okay ko? To mu tashi mu kwanta mana.
Sweetheart, ina za ka je kuma ba mu gama magana ba?
Ah, not now. I'm in a hurry. Now we will do that later.
But you know we have to take a decision. Kuma ba zan iya yi ba da izininka ba.
Na sani. I said we will do that when I come back. Hmm? Kin ji?
Ah, what is happening? Ya naga kana ta rejected ɗin calls.
Come here. But since when have you started asking whether a call is important or not?
Allah ya baka haƙuri.
Mijin yawa. Why are you not answering my calls?
Aha. Mijin yawa kuma?